Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Almajira kashi na 27. Na dukufa na mai da hankali wajen ganin na samu ilimi kuma bana wasa da karatuna. A wannan lokacin da muka shiga sabon aji, lokacin su Anna suka shiga kotu shari'arsu ta farko kenan. Fafa ya aje aikinsa ya koma gidansa na Germany, yayin da Baffa ya ci gaba da jan ragamar kamfaninsu shi da 'yan uwansa. Ahmad kuma shi yake riƙe da kamfanin Dadi. Gaskiya Baffa na da kuɗin da Anna za ta iya mantawa da haƙƙinta da ke wajen su Laila. Amma gudun kar ya tauye mata haƙƙinta ya mara mata baya akan su je kotu don a san gaskiyar abin da ya faru. Yau ita ce ranar da suka shiga kotu, ni da Safiya muna makaranta, so ba mu san me ya faru ba. Sun kwashe tsawon wata 3 suna shari'ar har muka shiga second term a school, ranar da za a shiga kotu na ƙarshe ranar ba mu je makaranta ba. Anna ta ce mu shirya da mu za a je kotun don ba da shaida. Na rasa shaidan me zan bayar, ni da ban san komai a labarin ba. Hakanan dai muka shirya, Yaya Ahmad ya zo akan shi zai taho da mu. Sa'anna kuma suka yi gaba ita da Baffa. Muna mota muna tafiya, Yaya Ahmad ya ce, "Khadija, kin shirya ganin mahaifinki kenan." Ban gane inda maganarsa ta dosa ba kuma ban fahimci komai ba. Sai na ce, "Na shirya kuma, dama suna ina ne, and sai na shirya tukunna zan gansu, ko dai har yanzu Allah bai ƙaddara zan gansu ba." Murmushi ya yi ya ci gaba da tuƙinsa har muka iso kotu. Mun ɗau aƙalla minti 20 a bakin ƙofar kotun kafin aka ce mu shigo ciki. Yaya Ahmad ya riƙe min hannu tamkar wata ƙaramar yarinya, ni kuma ina goye da Safiya as usual dan na saba ba abu bane mai wahala goyon Safiya a wajena. All eyes on us. Abin da ya sa ban gane su waye da waye a hall ɗin ba, mutane sun yi yawa, gashi sai kallon mu ake yi. Kai tsaye gaban alƙali muka nufa wanda ya kasance ƙani ne ga Baffa. Muka yi gaisuwa, daga bisani na ji muryar da ba zan taɓa mantawa da ita ba. Na tsinci kaina da kiran sunansa ina Abi, hakan da na yi sai kowa ya juyo da hankalinsa zuwa gare ni. Anna ta ce, "Ki kwantar da hankalinki Hadiza, shari'a ake yi yanzu. Za ki ji dukkan laifukan mahaifinki da ya aikata muku, za ku ji labarinsa da zaluncin da ya yi a rayuwarsa." Na koma na zauna ina tausayin halin da Abi ya shiga. Alƙali ya ce, "Bismillah, kotu na sauraron ka, ka ba mu tarihin rayuwarka, kai ɗan ƙasar ina ne, kuma ba ma son ƙarya a cikin labarinka, gaskiya za ka fito ka faɗa mana." Abi ya kallo inda muke, ya jima yana kallon mu ni da Safiya, daga bisani ya kalli sauran 'ya'yansa su Sagir wanda suke zaune dukkansu har da Laila, suna zaune a gefe ɗaya. Abi ya ce, "Na yarda zan faɗi gaskiya," sannan ya fara ba da labari kamar haka. Sunana Abdulrahim Ali, haifaffen ƙasar Sudan ne, cikin yankin Larabawa wanda suka zo sana'a a ƙasar Sudan. Iyayena tun ina ƙarami suka rasu, suka bar ni ni kaɗai. Haka na taso ina rayuwar almajirci, yau ina samu gobe babu. Talauci ya ci ni kamar yaya, Allah ne ya ƙaddara ma ba zan mutu ba. Babu sana'ar da ban yi ba, kwashe bola, gwangwan, haɗa goruna, jawo ruwa a kura, sai da kifi, sai da nama, sai da ɗan kunnaye, sai da kayan koli da sauran sana'o'i da yawa, har Allah ya sa na tsaya tsayin daka a kan sana'a ƙwaya ɗaya tal, wato sai da kayan koli. Na samu rufin asiri da wannan sana'ar sosai. Wata rana ina zaune sai ga Laila da mahaifiyarta sun zo wucewa, sai ta ga awarwaro ta nuna tana so, amma mahaifiyarta ta ƙi siya mata saboda ita ba ta son musulmai da kayan musulmai. Ni kuma yarinyar sai ta min kyau, na ɗauka na bata. Tun daga ranar kullum suka zo wucewa sai ta tsaya mun gaisa. Abu kamar wasa muka fara soyayya a lokacin. Laila take sanar da ni cewa su 'yan Amerika ne, akwai abin da ya kawo su Sudan. Kuma ta sanar da ni cewa tana da 'yar uwa Wai mamanta tana so ta haɗa ta aure da saurayin yayarta a Najeriya, ita kuma ba ta son sa. Hakan da na ji sai na yi dukkan abin da zan yi mahaifiyar Laila ba za ta taɓa yin nasara akan haɗa Laila aure da Baffa ba. Tare da taimakon Laila na je Najeriya, ita ta biya min kuɗin jirgi da sauransu, kuma na yi attending auren Anna da Baffa. Tun daga lokacin sai ban koma Sudan ba. Ni ma ba da jimawa ba na yi dukkan siddabaru da zan yi, wani malami na yi min aiki na auri Laila. Mun samu rabo inda muka haifi Sagir. Bayan shekara ɗaya kuma sai muka rabu. Ita da mahaifiyarta suka min kaca-kaca, asirin da na yi ya karye. Sanadin da na koma Nijar da zama kenan. Na je a baƙo wanda ya zo kasuwanci. Na kafa sabuwar rumfata ina sai da kayan kola a garin. Su Fatima Buzuwa. Bayan wasu shekaru sai Allah ya ɗaura min son Fatima Buzuwa, wacce aka fi sani da Ummu, tana sai da nonon raƙumi da cikui. Bincike sosai na yi akan Ummu kafin na fara neman aurenta. Na yi bincike akan dangin Ummu, na gano tana da dukiya mai tarin yawa, wanda kakarta ita take kula mata da wannan dukiyar. Hakan ya sa na sa malami na yi min aiki na kawar da kakar, saboda an hanga min cewa za ta iya zama matsalata, shi ya sa na yi haka. Bayan wasu kwanaki da watanni kuma na auri Ummu. To mun fara zama da Ummu, kwatsam sai Laila ta dawo. Na tafi har Najeriya na same ta. Laila lokacin ta shaida min fansa take son ɗauka game da abin da Anna ta yi mata, kuma dole sai mun haɗa hannu da ƙarfe wajen cin zarafinta kafin za mu samu abin da muke so. Ban nuna mata na yi aure ba, sai kawai muka fara plan yadda za mu tarwatsa rayuwar Anna da Baffa. Mun fara da sace ɗansu ƙwalli ɗaya, muka kai shi ƙofar gate ɗin gidan marayu na Abuja. Laila ba ta da komai a lokacin, kasancewar mahaifiyarta ba ta bar mata komai ba. Sai na rinƙa komawa Nijar ina sai da shanayen da raƙuman Ummu, ina ce mata ai kasuwanci nake yi. Allah cikin ikonsa da kuɗaɗen nake samu mu biya dukkan waɗanda suke mana aiki. Daga ƙarshe kuma na dawo da Ummu Najeriya, saboda ba na son Laila ta gano ina da mata a Nijar, don ta aiko a rinƙa samun ido me nake zuwa yi a can. Ba na baiwa Ummu haƙƙinta a matsayinta na matata. Na zalunce ta, na zalunci 'ya'yana. Ba na ba su haƙƙin uba da ya rataya a kaina. Haka nake zuwa na tafi na bar su cikin ƙunci. Babu wani sakin fuska balle a zauna a yi hira tsakanin uba da 'ya'yansa. Babu abin da nake kai musu, kuma ba na bar musu komai. Har dai na daina zuwa ma gaba ɗaya. Na mai da hankali na kacokan a kan su Laila. Muka ɗau hayar lauyoyi, muka biya su maƙudan kuɗi. Sannan muka sa wasu 'yan daba suka shaƙa wa Baffa koken mai yawa a hancinsa. Suka ɗauke shi suka je suka wurgar da shi a hanyar Mando bayan sun buga masa kai yana ta jini. Ita kuma Anna muka sa aka yi mata sharri, sannan muka ƙwace dukkan abin da ta mallaka ta hanyar asiri, wanda ko magana ba a yi ba. Ni da hannuna na binne laya da ƙadangare mai rai, wanda hakan zai sa a rufe bakin kowa, a kuma manta da lamarinsu na ɗan wani lokaci. Bayan mun tarwatsa musu rayuwa, sai muka fara sabuwar rayuwa a cikin daular Anna. Amerika ne kaɗai ba mu samu access na zuwa ba, saboda Laila ta ce Anna ta sanya ma komai password. A can kuma idan muka yi yunƙurin yin wani abu, za su iya kama mu. Kamfani ɗaya na Amerika muka samu damar ci gaba da juyawa. Muka kori ma'aikata muka zuba sababbi, har Allah ya sa Sagir ya gama makaranta a Oxford Uni, sai yake kula mana da kamfanin, ni kuma ina kula da na Kaduna. Abi ya yi shiru saboda kunyar abin da ya aikata. Kowa yana mamakin abin da suka yi shi da Laila, kowa yana tausayin Ummu da Anna. Tabbas sai a wannan lokacin na gane hikimar haɗuwata da Anna da Baffa kenan. Ashe ɓoyayyen al'amari ne wanda a hankali Allah ya warware duk wata matsala.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Na jima ina kuka a kan rayuwata da yadda tawa ƙaddarar ta zo, ashe komai Abi ne sila. Dama an ce kowace ƙaddara tana da sila, kuma tana da sanadi. Amma ƙaddara Allah ne da kanshi yake saukarwa. Haɗuwata da Baffa da Anna ashe alkhairi ne.
Ashe akwai alaƙar da za ta haɗu tsakanin mahaifina da ƙanwar Anna. Lallai Allah mabuwayi ne kuma mai hikima. Shi yasa a duk sanda Allah ya maka abu, to ka gode masa ka kuma ƙara gode masa. Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu, Allah ya shiryar da mu zuwa ga hanya madaidaiciya. Allah ya ƙara mana tsoronsa a cikin zukatanmu. Allah ya ji ƙanmu, ya gafarta mana dukkanin zunubanmu, ya yafe mana, amin. Na share hawayena yayin da Ummu take ƙara samun labarin wanda tun ba yau ba ya bayar da labarinsa, yau ɗin maimaitawa ya yi. Ta ce, "Hadiza, ga 'yan uwanki, Naina rana ɗaya aka haife ku da ita, kuma sunan ku ɗaya da ita." Na ƙura musu ido kamar yadda su ma suka ƙura min nasu idanun, yayin da alƙali ya ce kowa ya saurara. Kotu tana buƙatar ganin Laila a gabanta. Haka kuwa Laila ta zo jiki duk na rawa. A ƙarshe dai kotu ta yanke musu zaman gidan yari na shekaru 20. Kotu ta dawo da Anna dukkan abin da aka ƙwace daga hannunta. Sannan kotu ta yi wa Anna sabuwar biza da fasfo ɗin Amerika, kasancewar dama ita 'yar ƙasar Amerika ce. Sannan ta dawo mata da lasisinta na zama cikakkiyar likita ta kuma ƙara mata shekaru 30 kafin ta yi ritaya. Kotu ta ƙwace dukkan abin da Laila da Abi suka mallaka suka baiwa Ummu, wanda ko rabi da kwatan kuɗinta ba a biya ta ba, sai dai Allah ya isar mata. Daga ƙarshe kuma kotu ta kulle shari'ar ta sallami kowa, masu laifi kuma aka sanya su a babbar motar 'yan prison. Tausayin Sagir da sauran yaran ya sa Baffa ya janyo su yana lallashin su. Sagir da Naina da sauran ƙannensu abin tausayi, suna ba ma Anna da Ummu haƙuri a bisa halayen iyayensu. Anna ta ce, "Kuma ‘ya'yana ne tamkar ‘ya'yan cikina, ba ku yi min komai ba." Suka roƙi gafarar Ummu, ita ma ta ce kar su damu, ta yafe ma iyayensu. Naina ta rungume ni tsam tana cewa ashe ina da ‘yar uwa mace ban sani ba. Sagir kuma ya ba ma Yaya Ahmad haƙuri akan abubuwan da ya dinga yi masa. Baffa ya ɗauki nauyinsu duka, ya ce zai ci gaba da riƙe su har ƙarshen rayuwarsu. Haƙiƙa yau murna gidan Papa kamar me, saboda duk can aka hallara. Hajiya Amarya murna take saboda Ummu ta ga 'ya'yanta, duk da dama Ummu ta ce mu ci gaba da zama da su Baffa. Ranar kwanan gidan Papa muka yi, kowa murna yake yi. Dadi da Momi kam sai ƙarfe 10 na dare ya kwashi yaransa ya mai da su gida. Nadiya da Sagir suka koma gida su ma. Bayan mun koma gida, kasancewar gidan Baffa na Abuja babba ne, ɗakinmu ɗaya ni da Naina. Yaran kuma ɗakinsu ɗaya da Safiya. Yaya Ahmad da Kamal suna can gidan Dadi abinsu. Muka fara wata sabuwar rayuwa da Naina, komai tare muke yi, komai tare ake mana. Naina ta gama secondary school, tana son ta ci gaba da karatu. Baffa ya mata rajista a Nile University. Ta fara zuwa, yarinya ce mai karɓar ƙaddarar ta ita ma, saboda tana yawan bani labarin yadda Abi ya sangarta ta sosai. Abi ya nuna mata gata, amma tun da ta ji abubuwan da ya aikata mara kyau, sai ta ji ta tsane shi. Ni na gwada mata cewa ba a tsanar mahaifi, addu'a za mu dinga yi masa, kasancewar mu 'ya'yansa ne. Ya kamata mu ringa yi masa fatan samun rahama daga wajen Ubangiji. Sosai Naina take koyon addu'a a wajena. Bata taɓa zuwa Islamiyya ba, ni na fara koya mata karatun Alkur'ani, abu mai kyau daga cikin addinin Musulunci da abin da bai da kyau a addininmu. Na rinƙa koya mata karatun Islamiyya, daga baya kuma sai Baffa ya sanya ta a makarantar mu aji ɗaya, saboda bata iya komai ba na Islamiyya. A wannan lokacin za mu sauke Alkur'ani, kuma na haddace goman ƙarshe ya rage na ƙarasa haddata. Muna SS2 second term, Anna ta je America ta gyara dukkan abubuwanta, ta sai da tsohon gidanta ta siyi sabo a babban birnin London, sannan ta dawo. Sai ta ba ma Sagir aiki a cikin kamfaninta na America, ta kuma siya mishi gida a can. Suka koma shi da Nadiya da sauran ƙannensa guda biyu. A cewar shi, yana son ya gina kansa, yana son shi ma ya yi alkhairi, kuma yana son ya gwada tarbiyyarsa a kan ƙannensa. Amma bai tafi da Naina ba, Kasancewar ta fara karatu a Nil ita ma. Ita kuma Nadiya sai ya sanya ta Oxford University. Ta haɗu da brother ɗinta Dr. Kamal, duk da dama shi ya zama graduate a lokacin yana ta aiki da Turawa a asibitin London. A hankali Kamal ya fara nuna alamar yana son Naina, ba ta saki jiki da shi ba, amma time to time idan ya dawo sai ya kawo mata gift. Ummu suna can Germany, ko ɗuriyarsu ba a ji, sai idan sun zo mana ziyara. Tana ƙoƙarin zuwa ta duba mu kuma tana yi mana siyayya sosai. Ta roƙi Baffa za ta tafi da Safiya, da ƙyar ya haƙura ya bata ita. Watan su 2 a Germany sannan ta dawo da ita. Ko ba komai, ita ma Safiya za ta ringa tuna Ummu ita ce mahaifiyarta. Wata rana muna zaune muna shaƙatawa, Naina na ɗaki tana video call da Kamal. Muna hira da Anna. Na ce ma Anna, "Anna, ina son ziyarar ƙasashen nan. Amerika, Saudiya na je, sai Sudan ƙasar mahaifina, sai Nijar ƙasar mahaifiyata, saboda dama a baki nake jin labarinsu, ban taɓa ganin su ido da ido ba." Anna ta yi murmushi ta ce, "To fa, gaskiya ɗiyata aure kike so." Na zare idona na ce, "Anna, aure kuma? A'a, ni fa yawo na ce ina so na yi." Na faɗa ina turo baki gaba, wanda ya sa Safiya kwashewa da dariya tana cewa, "Anna, anti ta zama baby mai shagwaɓa." Anna ta ce, "Yauwa Safiya na, ai babies su ne suke shagwaɓa ko?" Safiya ta gyaɗa kai tana dariya. Na ce, "Like seriously, daga cewa ina son yawo, shikenan wai ina son aure? Ni wallahi ba haka nake nufi ba, Anna." Anna ta yi dariya sosai sannan ta ce, "Hadiza, ina so ki zauna ki nutsu, ki san abin da kike yi. Na jima da gano cewa kuna son juna ke da yayanki." Kunya ta sa ma na tashi na gudu daga wajen gaba ɗaya. A daidai lokacin muka ci karo da shi yana zuwa wajen Anna. Na ɗan kalle shi sai kawai na wuce ciki abina. Ahmad ya gaishe da Anna, ya yi ma Safiya wasa, ya samu waje ya zauna yana cewa, "Anna, lafiya na ga yarinyarki tana gudu, me ya same ta?" Anna ta harare shi sannan ta ce, "Mujahid, idan kana son Khadija da aure ne, me yasa ba za ka yi ƙoƙari ka fahimtar da ita ba? Sai ka tsaya kana ɓata ma kanka lokaci, shekaranka nawa, ka tsaya kana biye mata dole ne sai ta gama makaranta? Ka saurare ni nan, idan ba ku fahimci juna ba, wallahi zan faɗa ma Baffa ya ɗaura muku aure, tunda ku ba ku san a sanya muku ido a yi shiru ba." Ahmad ya kalli Anna ya sake kallonta. Anya yau Anna ce kuwa lafiya kawai take ta faman faɗa, ko dai Khadija ta faɗa mata wani abu ne? Anna, akan wannan ne kika tada hankalinki? To don Allah ga ruwan sanyi ki sha ki wanke zuciyarki. Ni wallahi da za ku taimaka ku ɗaura mana auren nan, da na huta da soyayyar Khadija da take ta min yawo a jinin jikina. Anna ta wurga masa zagi ta ce, "Ungo wannan, yanzu ko kunya ta ma baka ji ba Mujahid, shine za ka yi ta sakin maganganu haka?" To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci a nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.